‘Yan uwa, muna duniyar lissafi ne, ko mun yadda ko ba mu yadda, ko muna so ko ba ma so, muna cikin duniya ne da ake juya ta da lambobi. Lamban waya, lamban account, lamban recharge card, lamban mota, lamban mashin, lamban kome ma, BVN, NIN number, kome number ne. Ko muna so ko ba ma so, namban nan ta shigo cikin rayuwarmu kuma da shi muke mu'amala. Rigan jikinka ba a ɗinka ta ba sai da aka auna, kuma da lambobi aka auna. Wayan da kake riƙe da ita baka iya amfani da ita sai da aka tsara ta da lambobi aka auna komai. Baran ɓata lokaci ba, abin da nake so in faɗa shine muna zamani ne da ba a taɓa wani zamani tun da aka yi duniya, ba a taɓa yin zamanin da ake amfani da lamba, aka san amfanin lamba, lamba ya shiga cikin rayuwar mutane kamar irin wannan zamanin ba. Don Allah ya nuna mana cewa shi ya sani tun kafin wannan lokacin cewa za a zo wannan zamanin, kuma Kur'anin shi za ta zama littafi ne da kowace zamani ta zo, kowane irin yayi aka zo na ilimi, littafin shi tana cike da wannan. Sai ya tsara duk littafin shi da lamba. Shi yasa ya ce a cikin Suratul Jin aya ta ƙarshe, ya ce wa ahsa kulla shay'in adada. Allah ya kiyaye komai da lissafi. To yanzu muna so mu ga wannan lissafin da aka yi namban waya da shi, da aka yi kwamfuta da shi, da aka yi duk abin da ka sani an yi da shi da a cikin Kur'ani. Zan fara mana da misalai da muke yi na yau da kullum. Ina so in ba da misalai 10 a cikin minti 10. Kowane misali minti 1. Ayan alola a Ƙur'ani guda ɗaya ne. Ba wata aya a Ƙur'ani da ta ce a yi alola banda wannan ayan. To tunda sallah biyar ne, sai Allah ya ajiye ayan a sura na nawa? Biyar. Ya za a yi mu iso kan ayan? Sai mu fara. Ana fara alola ne da wanke hannu. Hannu guda biyu ne, kana wanke shi maximum sau uku. Ko yana fin uku? Yawwa. To mu ce wannan 2 ɗin, wannan 3, sai mu ce 2 plus 3 nawa ne? 2 times 3 fa? 6. Sai mu duba sura na 5, Ma'ida, aya na 6, za mu ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kun tashi yin sallah ku wanke fuskokinku da hannayenku, har zuwa ƙarshen ayan. Wannan ita ce aya guda ɗaya tilo, shi yasa malamai suke ce mata ayatul wudu, ayan alola. Ita kaɗai ta ce ayi alola in za a yi sallah, ba wata irinta a Ƙur'ani. Wannan guda ɗaya kenan, misali na ɗaya. Misali na biyu, da kafin in ba da misali na biyu, mu sani a cikin yadda Allah ya tsara mana alola akwai hikima na hygiene, medical hygiene. Misali, da wani gaba kake wanke gaɓoɓin alolanka? Da hannu kake wankewa. Saboda haka sai Allah ya ce ka fara wanke hannu, saboda da shi zaka wanke sauran gaɓoɓin ko? Wani gaba ne a cikin gaɓoɓin alolanka wanda idan datti ya shiga zai saurin shiga cikin jikinka? Bakinka. To sai ya ce kana wanke hannu ka wanke bakinka, saboda da ka wanke hannu, in an ce ka wanke fuskanka ko ka wanke kafa, ka yi imagining daga hannu sai ka wanke kafa sai ka dawo baki. Kaga ka ebo datti daga kafa sai ka shigar da shi system ɗinka, kuma zai cutar da kai. Sai Allah ya ce kana wanke hannu, kafin ka ɗauki wani datti a wani gaba, to ka wanke bakinka. Daga baki fa sai ina ne ke da ƙofofi? Sai hanci, sai ka wanke hancinka. Haka ne ko? Sai mu je cur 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 cur, ina kake takawa? Kafa. Kuma dama ƙasa ake ɗaukan datti, to sai zama kafa shine na ƙarshe. Ba mu san ko mun fahimci wannan ba. Babu lokacin da za mu kawo abun medically, hygienically, kawai ina ba da misali ne kawai a tsatsaye. Wannan mun samu ayan alola. To sai mu je ayan sallah. Ya za mu iso kan ayan sallah? Za mu iso kan ayan sallah ne ta hanyoyi guda biyu. Na farko, hannu kake fara wankewa, hannu guda, kana wanke hannu so nawa? Uku. Sai baki so nawa? Uku. Sai hanci so nawa? Uku. Sai fuska so nawa? Sai hannu zuwa gwiwa so nawa? Uku. Kai ɗaya, kunne ɗaya, ƙafa ɗaya. Haka ne? To sai mu ce sallan mu ai muna sallah ne, muna yi mai raka'a biyu, sai mu yi mai raka'a huɗu, sai mu yi mai raka'a huɗu, sai mu yi mai raka'a uku, sai mu yi mai raka'a huɗu. Haka ne ko? To amma in an tambaye ka sallan nan kashi nawa ne, zaka ce kashi uku ne. Haka ne ko? Akwai mai raka'a biyu, sannan akwai mai raka'a uku, sannan akwai masu raka'a nawa? Ashe groups uku ne kenan ko? To amma muna yin shi a 2 3 4 ne? A 2 4 3 muke yi ko? 2 4 3 ko muke ko? To mu dawo kan nan wurin. 3 times 3.
9. 9 times 3, 27. 27 times 3, 81. 81 times 3. Kar mu ɓata lokaci. 243. 243 times 1 zai zauna a haka, times 1 zai zauna a haka, times 1 zai zauna a haka. Mun ga 243 ɗinmu ko? Ya zo daidai da wannan 243 ɗin? Kaga wannan jeren sallah ne ko? To bai tsaya a nan ba, sai mu duba sura na biyu, Baƙara, aya na 43. Wa aqimus salata, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wannan in ka ɗauko daga Fatiha sura ta 1, wannan ita ce aya ta farko da ta ce ayi sallah. Ban san ko mun fahimci wannan ba. Mun gama da wannan, sai mu je na uku. Ina so a cikin abu na uku da za mu duba shine muna yi raka'a nawa ne a sallan mu? Sallah biyar. 17 ko? To muna raka'a 17. Wannan yake nufi muna karanta Fatiha so nawa? So 17 ko? To suratul Fatiha ita ce sura na, akwai wani maka ne? Baka? Okay. Ko duster?
Upside down.
Mu juya, mu koma, to mu juya shi kawai ya koma. Fatiha ita ce okay, muna karanta ta so 17 a sallah biyar. Haka ne ko? To abin da nake so mu lura da shi shine Fatihan nan kan ita ce sura na nawa? Thank you. Ita ce sura na nawa a Qur'ani? Na ɗaya. Ayoyinta nawa ne? Kaga ya baka 17. Muna karanta ta so 17 ne a cikin sallan mu da muke guda biyar. Kuma sai ta zama ita ce sura ta ɗaya, kuma ayoyinta bakwai ne. In ka ɗauki ɗaya da bakwai ka manna su da juna, zai baka nawa? 17. Kaga kaman lamban suran Fatiha da adadin ayoyinta ya baka adadin karanta ta da kake yi na dole a cikin sallah biyar ɗin da kake a rana. Ban san ko mun fahimci wannan ba. Na sorry, wai ana yi sauri sauri ne. Misali na uku kenan, saura misali bakwai. Lokaci ko? Okay. Abinda nake so in bayar na fudu misali shine shaidan zina. Shaidun zina da ake bayarwa guda nawa ne? Guda huɗu ko? Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu. 1 times 2 nawa ne? Times 3 times 4, 24 ko? Shaidun guda nawa ne? To sai mu duba sura na 24, Suratul Nur, aya na 4. Za mu ji Allah ya ce, fa in lam ya'tu bi arba'at walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, har zuwa ƙarshen ayar. Wanda suka zargi wato muhsinai, ko kuma in ce muhsanat, kamilallun mata ko wani abu kamar haka, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to kaza kaza kaza, har ya ce fajliduhum 80 jalda, ku dake su bulala nawa? 80. To daga jikin nan ma za mu iya fitar da 80. Nan lamban sura ne ko? To in ba su kawo shaida guda huɗu ba, mu ce to a cire shaida huɗu daga cikin 24, nawa zai bayar? 20 ko? To 20 times shaida huɗu nawa ne? 80. To kaga ya baka lamban adadin dukan da za a yi. Sura ta 9, a watan me sunan shi? Okay, watannin musulunci. Bari mu yi na watannin musulunci. 936. Watannin musulunci guda nawa ne? 12. Wannan ya ɗan yi tsayi malam. Bari in yi wannan guntu ne wannan. Mata, maza suna cin gadon matansu da suka mutu. Ya ne gadon su da suke, nawa za su samu? Rabi ko? Rabin abin da suka bari ko? To, suran mata a Qur'ani shine nawa? Shine Nisa'i, shine 4 ko? Mene rabi a ilimin mathematics? 1 over 1 over 2 ko? 1 over 2. Sai mu ce 4, me nambobin da suke a nan? 412 ko? Sai mu ɗauki 412 mu duba shi a sura na 4, Nisa'i, aya na 12. Zaka ji Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Kuna da rabin abin da matanku suka bari in sun mutu babu yaya. Wannan so mun gama da wannan. Sai maganan saki. Mata ake saka ai ko? Suran mata ai shine sura na 4 ko? Kuma saki yana farawa da na ɗaya ne zuwa na nawa? Zuwa na uku. To bayan na uku akwai aure? Babu ko? To kuma shi babu a ilimin mathematics mene?
Zero ko? To sai mu duba wannan lamban, sura na 4 aya na 130. Allah ya ce, Suratul Nisa yana ta da wa illam, wai mene ya ce? A'a, ba dalaku maratan. Ya ce walin ya tafarraqa fa illam, wa mene farkon aya? Illam ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. Haka ya ce, idan mace da namiji suka rabu, Allah ya ce zai, ya ne Hausan, zai enriching kowanne a cikin su, zai wadata, very good, zai wadata kowa a cikin su min sa'atihi. So point din a nan shine, in ka ɗauki wannan lamba zaka ga yayi magana akan rabuwan aure ne, kuma daman daga jikin rabuwan aure ka samu wannan lambar. Sai ina ga misali da zan bayar na ƙarshe shine gestation period na ɗan adam, watannin aihuwan ɗan adam wata nawa ne? Wata 9 ko? Ciki, gestation period daga ɗaukan ciki zuwa aihuwa wata 9 ko? Very good. Amma ai ba direct wata 9 za a ce ba, saboda ana iya samun raguwa, ana iya samun ƙaruwa. A ilimin mathematics, raguwa shine minus ko? Ƙaruwa shine me? Plus ko? To yanzu mu ɗauki suratu Tauba, ita ce sura ta 9 ko? Za mu ga ayoyinta 129 ne. Ita kaɗai ne mai ayoyi 129. Mu haɗa 9 da 129 zai ba mu 138. To sai mu duba sura ta 13, Suratul Ra'd, aya na 8, za mu ji Allah ya ce, mene ma ayan? Subhanallahi. Ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah ya ce shi ke sanin abin da kowace mace ke ɗauke da shi a cikinta, da abin da ya ragu na adadin lokacin aihuwa, da abin da ya karu. Ya ce kullum kullu shay'in indahu bi miqdar, komai a wurin shi a kirge yake da lissafi, ya riga ya auna. Wannan kaɗan daga cikin misalan da zan kawo, amma tunda an yi maganan ɗan Jesus ɗan Allah kaza da kafirai suke faɗa, wa iyazu billahi, ina ga ku bani dama in kulle.